Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Ya'yan uwa masu albarka, za mu ci gaba da karatunmu a kan yadda ake creating ɗin bot a cikin Dry App. In ba a manta ba, a cikin lecture da ta gabata mun yi bayani akan shin yaya bot yake aiki da kuma yaya ake rijista da kuma yaya ake cike trade parameter. In ba a manta ba, kamar yadda na bayani a baya, na faɗa cewa dukkan wani bot da aka gina a cikin app yana ɗauke da block guda biyar. Block ɗin nan guda biyar, guda ɗaya, biyu, uku suna ɗauke a cikin block na trade parameter. Then guda biyu kuma suna separate. Muka ce duka bot, dukkan wani robot ana gina shi ne ta ɓangaren block guda biyar. Block ɗin nan guda biyar shine akwai trade parameter, buy condition, sell condition and try again condition. Wannan block ɗin guda huɗu da su ake yi a gina bot. Yanzu wannan da ake gani shine number one, trade parameter kenan. Za mu yi bayani akan trade parameter. Trade parameter shine yadda za ka shiga ka tsara yadda za ka ga kasuwa, kasuwar da za ka shiga da kuma contract da za ka zaɓa. Misali, aka ce za ka shiga ka zaɓi kasuwa. Nan da aka rubuta market, za a nuna mana shi da arrow. Nan an rubuta market, gashi nan market. To shine trade parameter na farko. Cikin market za ka shiga nan. Ga nan synthesis index. Synthesis index za ka shiga, akwai type of market kala kala, akwai forex, akwai derivative, akwai commodity, duka a ciki. First da za ka fara zaɓa kenan, sai kuma ka zaɓi trade type. Trade type shine ka zaɓi wani irin trading za ka yi, up, down ne ko kuma a'a call ko kuma push ne. Duka suna nan kala kala a ciki in ka shiga wajen nan kenan. In ka shiga nan, nan shine trade type. Wannan shine trade type. In ka shiga za ka zaɓi trade type da za ka ba robot naka instruction ga irin trade ɗin da zai maka. Sai abu na gaba, ɗaya daga cikin trade parameter akwai wannan contract type. Za ka zaɓa mai, za ka bayar ma contract type. Contract type shine za ka zaɓa nan wajen nan. Gane wajen trade type nan. Idan muka zaɓi trade type, to saboda trade type da ka zaɓa akwai raise, akwai fall, akwai bot. Idan ka zo contract ɗin a cikin nan me za ka tun nan raise, fall, in ka ga akwai fall. To nan ka zaɓi Duka kake so in ya raising ko in ya falling duka, shine contract type ɗinka. Sai kuma default time, default nan kenan. Default candle interval, shi ma nan za ka je ka zaɓi time da robot ɗinka zai dinga. Nan kusa ana amfani da wannan indicator ne. To, yanda robot ɗinka zai dinga ma ƙidaya na indicator. Za ka zaɓa masa 1 minute ne, 2 minute ne, duk a cikin kashi za ka gansu gashi nan zaɓaɓɓu a ciki. Sai nan na gaba shine restart buy or sell on error. Shi ma za ka iya zaɓa. To, za ka iya directing robot naka ya zaɓan maka lokacin da zai sake ne idan an yi error ko kuma a'a bai sake ba. Shi ma nan za ka yi ticking. Sai kuma nan restart last trade on error. Ko za ka gaya wa robot naka bari zuwa in miki bayani. Ko za ka gaya wa robot naka cewa in an samu error ya sake maka wannan trading da ya yi a baya. Ka gani, in Allah ya sa trade ɗin mai kyau ne, haka zai karɓi kuma ma shi exactly ka kuma samu riba. Shi ma nan ga yana za ka yi ticking, ticking ake yi. Yadda ake cike trade parameter kenan. Bayan ka gama trade parameter, sai run at once, wannan kenan. Nan shine runs at once. Run at once shine instruction strategy da zaka zuba robot naka wanda idan ya tashi, in ka zo ka yi running nasa, kawai wannan instruction kawai at once zai yi aiki. At once. Kamar a ce da farko kawai kana running ɗin robot naka, shi wannan once sau ɗaya zai yi. Misali, ana iya staking ɗin, ka ce at once ne kai staking ɗin USD dala kamar $5. To, farko zai ɗebi $5 ɗin nan. To, na biyu kuma kamar a ce sai ka sami staking idan ka ɗauka dala ɗaya ɗaya ɗaya. Amma na farkon nan $2 zai staking. Amma na farko na biyu zai zo yana ɗaukar one, one, one. Wannan duk wani instruction da aka sami a nan at once zai amfani da shi. Nan ma ana yi, a nan gaba za mu nuna yadda ake cike wannan abun. Sai trade option. Trade option kuma, trade option, trade option kuma, sai trade option kuma ba sai trade option. Trade option kuma shine wanda za ka ba robot naka option bayan nan ka saita, bayan ka saita wanda za su yi operation ɗin zai tashi at once. Sai kuma trade option shine wanda za ka robot naka zai dinga maka amfani da su a simultaneously. Shine ya dinga amfani da su wannan wanda nake gaya muku na yana ɗauka kamar 1 1 1 ko 2 2 2 dala yanda ka saita mai a trade option kenan. Yanda ka saita mai a trade option. Can ko kuma can nan run at once ne. Shi wancan za ka iya saita ka sami wata dala ko ka sami ƙasa da biyar ɗin ko kuma sama da haka, amma kowane sau ɗaya zai amfani da wannan instruction ɗin. Shi kuma nan trade option shine wanda aka saita mai, to da su zai ci gaba da aiki. In ka saita mai $1, to duk trading da $1 zai amfani, duk trading da $1 zai amfani. Haka ake saita nan. Nan gashi nan za ka sa mai total stake, stake nawa zai yi, za ka yi stake ɗaya ne ko biyu, sai dala nawa za ka staking, nawa za ka staking, shi ma haka ake saita nan. Wannan shine bayani akan trade parameter, yadda ake cike trade parameter. Insha Allahu nan gaba za mu ci gaba da another block. Insha Allahu wannan idan insha Allahu ya zo kenan. A ci gaba. Insha Allahu na ba da ba. Muna fata alkhairi. Assalamu alaikum.